Farko shine haka aka samu karatun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa arjulakum yake cewa. To sai dalili na biyu kuma shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa a alwala wanke kafa ake. Wato duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da shaida cewa tsawon shekara 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Madina, bayan hukuncin alwala ya sauka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam wanke kafa shi yake. To kaga wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ta tabbatar da Annabi wanke kafa yake, to kuma ita ta tabbatar da cewa kenan karatun nan wa arjulakum ne. To amma kaga su da yan Shi'a suka zo sai suka ce imaman su sun zo da sabuwar fassara ga wannan aya, kuma sai suka canza mata karatu, yanzu sai ta zama wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, sai suka yi mashi kamar yadda in ka sa huffi kake shafan sama. To kaga mu a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda yayi alwala sa huffi, to shine in zai sake alwala ta biyu sai ya shafa, amma wanda ba shi da huffi zai sake sabo alwala dole ya wanke kafa. To su kuma sai suka ce a shafa kafa. Ina suka samo shafa kafa? In an ka ce Qur'ani to sai su ce to ai aya ba haka na aka karatunta ba, wa arjulikum ake karatunta. To kaga gardama ta shiga kenan ko? To ina za a walwala gardamar? Sai a koma ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce a wanke hannu, a wanke kafa. To sai a ce musu to ku ko ina kun ka samu shafa kafa? Tunda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce a wanke kafa. To ku ina kun ka samu shafa kafa? Sai su ce a'a, ai imamai ne da suke karɓar wahayi daga Allah bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ne Allah ya ce masu a shahi kafa. To jama'a ai kaga kenan wannan karatu na 'yan Shi'a ya tabbatar da cewa sun yarda da cewa wasu ana yi ma wasu wahayi, kuma wahayin nan ya canza shari'a bisa ga yadda an kasan shari'a. To wannan misali ne kawai daga cikin misalai da yawa wanda fiqhun 'yan Shi'a ya saba ma na Ahlus sunna, saboda sunna 'yan Shi'a ta saba ma sunna Ahlus sunna. Saboda ni saboda su sun yarda da cewa akwai wasu waɗanda ake ma wahayi bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wahayin nan yana taɓa shari'a. To haka kuma kaga akwai da yawa yanzu malamai ɓangarori daban-daban waɗanda za su ce waton malamai, akwai malamai waɗanda suke matsayinsu ga Allah ya kai ga cewa suna iya samun wani wahayi daga Allah, Allah ya umarce su da wata ibada wadda ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka take ba. To kaga duk wannan wato yana iya shigowa cikin wannan misali wanda a ainihin Ibn Kathir ya kawo aya, wato fassara wannan aya da Ibn Kathir ya kawo. To amma kaga misalin da Aljazairi ya kawo, shi kuma yanzu ya shafi rayuwar da muke cikin ta yanzu ta shugabanni ko masu halasta haram su haramta halas. Ina so mu gane cewa halatta haram da haramta halas malami yana iya yi, kuma mutumin gari kawai yana iya yi, sannan shugaba yana iya. Malami yana iya haramta halas ya halasta haram ta hanyar tawili, wato ko ya fassara wata aya ba ya da fassara take ba, ko ya fassara wani hadisi ba ya da fassara shi take ba, sai ya halasta haram ko ya haramta halas. Shi kuma mutumin gari yana iya kawai ya halasta haram ya halasta haram, amma ta bin son zuciya. Kawai cikin son zuciya shi ne ce ni ina ganin gaskiya yau don me za a ce shan giya haram ne? Ai bai kamata a haramta giya ba. Ko ce ya za a ce zina haram ce, jin daɗi kawai, ai bai kamata a hana mutane jin daɗin su. To kaga shi bai da hujja, son rai ne kawai. Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga waɗanda suka ɗauki son ransu ya zama shine wato abin nan ɗinsu ba, ubangijinsu shi suke bauta ba. To sannan gwamnati tana iya yi. To kuma yanzu wannan shine yanayin da muke ciki. Gwamnatocin ƙasashe da yawa har da gwamnatin Najeriya suna cikin gwamnatocin da suke halasta haram su haramta halas.
Kaga yanzu a Najeriya, wato an ce misali a gwamnatin tarayya, tunda ka san mu muna da gwamnatoci mataki-mataki. To gwamnatin tarayya wadda ta game mu gaba ɗaya, ita a wurinta giya ba haram bace. Giya ba haram bace. Na sha wannan bayani aiko, kuma na sha bayanin cewa don ma tabbatar da giya ba haram bace, har ma'aikata ake da ita ta an sa haraji daga kamfanonin giya da hutal-hutal na sai da giya, a an sha haraji don a ƙara ga kuɗin ƙasa. Haka kuma bashi da ruwa ba haram ba ne. Shi yasa mafi yawan bankunan Najeriya duk suna tafiya ne bisa bashi da ruwa. To kaga kenan akwai abubuwa da yawa wanda suke kamar caca misali. Kaga caca tana da ma'aikata guda ta musamman wadda an ka aje domin karɓar haraji daga gidajen caca. Duk waɗannan ba su zama haram ba. Kaga duk Allah ya haramta su, amma a gwamnati ba haram ne ba. Duk gwamnati ta halasta su. To da gwamnati ta halasta su, haka kuma kaga ta halasta haram kenan ko? To haka ta haramta halas, ko kuma take ƙoƙarin haramta halas. Akwai wato wani lokaci da aka gayyace ni wurin wata tattaunawa, ana cewa a yi doka wadda za ta haramta yarinya a yi mata aure in bata kai shekara 18 ba. To shine ma nake gaya masu abokan tattaunawa, na ce kun gani abin da ya kamata kada ku yi doka. Dan in kun kai doka to kun haramta abin da Allah ya halasta. Za ka kakku doka, amma kuna iya yi ma mutane bayani da ɗaukar wasu matakai. Misali yanzu in kun ka ce dole ne yarinya ta yi sakandare, wato kayan a yi mata aure ta gama sakandare, to kaga da su ya sauƙi. Kaga ku ce aure daga shekara 15 ba ya zama haram, sai dai kun ka ce gwamnati ta ce dole kowace yarinya ta yi karatu har zuwa sakandare, sannan kuma sai gwamnati ta tanadi sakandarori isasshe, ta tanadi malamai, kuma sai ta ce to daga yanzu duk ɗiya mata za su riƙa karatu kyauta. To kaga an sauƙaƙa ma mutane sai su sa ɗiyan nasu. Kaga yarinya ko da za ta gama sakandare ta kai shekara 18, to ya fi sauƙi bisa ga ce haramu ne yarinya ta yi aure kafin shekara 18. Dan in kai haka to ka haramta halas. To kuma haka mafi yawa, wato so da yawa kawai mutane sun zauna a gwamnatance sai kawai su yi dokoki, sai kawai a zauna a yi doka, sai a ce kawai gwamnati ta halasta kaza ko ta haramta kaza. Wannan yanayi ne da muka samu shi saboda tsarin turawa da muka ɗauko. Tsarin turawa da muka ɗauko. So da yawa mutane suna kuskure in suna so su yi bayanin wannan tsarin, sai su ce tsarin demokaradiyya. Ba tsarin demokaradiyya ne, tsarin demokaradiyya daban, amma tsarin da ya ba da dama a halasta haram, haramta halas, ana ce mashi tsarin secularism. Secularism ake ce mashi, wato shine da larabci suna ce mashi almaniya, tsarin almaniya. Shi tsarin secularism ko kuma almaniya shi ne tsarin da ya ce kowa ya yi addini shi, amma in aka dokoki ba za a yi Allah ba za a yi shi kamar da ma sun ƙara gaba ciki sai su ce ba ma za a malam game da da haka shi da mai ake cewa ka saba ta da addini kamar yadda ya cancanta na constitution na Najeriya, ka saba da addini. Na biyu, wajibi ne gwamnati ta ba kowa ya yi da ya saboda babu magana da shi ga cikin constitution Najeriya babu magana. Sannan ba a diba ne ya ce doka, sai dai a diba maslaha al'umma. To jama'a, don Allah, akwai maslaha al'umma wata da ta, amma su suke akwai maslaha. Wai mutum na iya gane wata maslaha. Kuma tsarin secularism shi ya ce babu abin da yake haram sai da gwamnati ta haramta, babu abin da yake halas sai abin da gwamnati ta halarta. Saboda ita gwamnati ita ke aunawa tsakanin maslaha mutum da maslaha al'umma. To gwamnati ba ta haramta ba sai da maslaha mutum da al'umma, kuma ba za in maslaha mutum maslaha al'umma, sai gwamnati ba ne da al'umma, maslaha al'umma ko maslaha mutum, amma wai shi addini wannan in ji su. To kuma a wannan tsari ne na secularism kuke jin ana cewa ba ruwan siyasa da addini, ruwan addini da siyasa, addini daban, siyasa daban. Kuma a cikin wannan tsari ne ake cewa ba ruwan malamai da siyasa, kan malamai su sa kansu cikin siyasa da sauran dai duk irin waɗannan maganganu da kuke ji ana yi. To duk wannan sunan shi secularism, ma'ana almaniya da Larabci. Hausawa saboda ba secularism ko kan su ba, ni da kalma Hausa ba da kan fasara secularism, amma in akwai wanda ya san da ya taimaka. Abin da sa mabiya nake ganin babu kalmar secularism da Hausa, saboda shi ba sa akwai secularism bai sani. Wallahi in ka tara Hausawa da yawa kace masu kun taɓa jin kalmar secularism, ba su sai cewa suka yi a me sun ka sani demokaradiyya, sai su ce wannan tsari na demokaradiyya. To kuskure ne. Abin da kenan shine shi tsarin demokaradiyya, abin da a tsarin demokaradiyya shine tsarin da ya ba da dama mutane su zaɓi shugabanninsu. Wato shi tsarin demokaradiyya na farko dai bai yarda da tsarin sarakuna, ko da akwai sarakuna to sai zama cewa su sarakuna ba su ne kai suke shugabanci. Kamar Ingila misali, kaga Ingila suna da sarauta, amma ba ita ce kai tsaye take jagoranci, suna da kuma prime minister. To prime minister kaga shi jagoranci. Sannan tsarin demokaradiyya ya kasance cewa kowa na iya zama shugaba, da na ƙwarai da ɗan iska, da malami da jahili, kowa na iya fitowa ya ce yana son zama shugaba kuma a zaɓe. Kaga tsarin demokaradiyya kenan. Wato ba a tsarin demokaradiyya ba a cewa wani ɗan iska ne bai cancanci a zaɓe shi ba. A'a, yana da dama in dai jam'iyya ta za ta tsaye da shi, to dole ko INEC ta karɓi sunan shi. In kuma mutane suka gigi sun ka zaɓe shi, to sai ya zama shugaban su. Sannan tsarin demokaradiyya ce kuma da mutane baki ɗaya, maza da mata, daidai suke a cikin tsayawa takara da cikin